Komai na baka tsoro. Duk mutumin da ke rayuwa ko a cikin tsoro zai iya gudun komai a rayuwa, zai iya yaki komai a rayuwa sabida me? He's insecure. Insecurity ya bari ka gan inuwa amma ka yi gudu ka ce wa mutane ka gan maciji. Insecurity ya bari kana cikin comfort ɗin ɗakinka ka gan abu na wucewa, kila kuda ne, kila tsauro ne, amma inuwa sai ya yi girma akan huskanka. Da yake ba ka yi secure ba, akwai tsoro a zuciyarka, amma ka ga inuwan abu ɗan kankani sai ka sa gudu ka guji ɗakinka sabida insecurity. Insecurity suna sa mutane suna gudun abin da bai kamata su guje su ba. Duk inda aka rasa kwanciyar hankali, an samu babbar matsala. Me ke kawo irin wannan rashin samun nutsuwar? Assalamu alaikum ‘yan uwa, dan uwanku Le Hambal nike tare da ku. Addu'a da fatar alkhairi. Duk inda kake, kana daidai inda Allah ke bukatar ka. In alkhairi ne, ka gode wa Allah, ka samu ƙari. In sharri ne kuwa, ka ɗau karatu, amma kana daidai inda Allah ke bukatar ka. Inda masoya ne, ka more su, in makiya ne kuwa, ka ɗau karatu don kar su kara. Amma kana daidai inda Allah ke bukatar ka. Wato nazari nake son na yi akan aljanna. Yawwa, aljanna. Kowa na son aljanna. Kowa na son idan ya mutu, Allah ya sa shi gidan aljanna. Babu wanda za ka yi masa tambaya ya ce maka baya son aljanna. Dukkan sharrin mutum, dukkan rashin imanin mutum da rashin kyautawan mutum, amma idan ka tambaye shi sai ya ce yana son aljanna. Mun san mutane da yawan da suka kawo barna a duniya, suka nuna rashin imani a duniya, sun zub da jinin mutane, sun cuci mutane, sun nuna wa Allah rashin imani, sun yi fito na fito ga Ubangiji, amma a ƙarshen lamari sai suka zo suna neman aljanna. Gaba ɗaya ban sama akwai mutumin da baya son aljanna ba. Ai ko shaiɗani da zai so a bashi gidan aljanna da yana so, amma da yake an riga an kulle masa kofa. Dukkaninmu babu wanda baya son aljanna. Babbar abin tambaya, me ke cikin gidan aljannan nan wanda ya bar kowa ke son ya shiga aljanna? Da musulmanmu da kafuranmu da masu imaninmu da marasa imaninmu, da masu tsoron Allahnmu da marasa tsoron Allahnmu, me yasa kowa ke son ya shiga gidan aljanna? Akwai nazarin da na yi dangane da gidan aljannan nan, kuma ba nazari na yi kai tsaye haka ba. Ubangiji ya yi muna bayani game da aljannan nan, ya siffanta muna aljanna, ya nuna muna wani abubuwa ke cikin gidan aljanna. Wasu abubuwa ne za mu more su idan mun shiga gidan aljanna. Aljanna na da benefits da yawa, tana da abubuwa da yawan da idan mutum ya sami kansa a cikinta, shi kenan gaba daya wanka ta biya kudin sabulu. Amma idan mun takaita aljanna, akwai wasu abubuwa guda biyu wanda duk wasu moriyan da za mu yi a gidan aljanna, idan an ware abubuwa guda biyun nan an fitar daga aljanna, aljanna ba ta yi ba. Abubuwa ne kamar guda biyu wanda duk daɗin da mutum zai ji gidan aljanna, idan aka fidda su daga ciki, za a samu matsala wurin jin daɗin. Na farko, kwanciyar hankali. Ko ya mutum zai dinga more abincin aljanna, ya dinga more irin albarkatun da ke cikin gidan aljanna, idan mutum ya tuna kamar wannan abin yana more su ne amma ba ya da kwanciyar hankali, ya yi insecure, akwai insecurity cikin aljanna, ta sadda yana jin daɗin aljanna amma yana ganin cewa zai iya rasa abin da yake da shi a yau. Yana more aljanna amma kuwa yana ganin kaman za a wayi gari ya rasa aljannar. Mutum baya jin daɗin wannan haka. Mutum ya fi son yana samun kwanciyar hankali. Kwanciyar hankali babban abu ne da Ubangiji ya sanya a gidan aljanna, wanda ya sa duk mutumin da ke cikin gidan aljanna zai samu kwanciyar hankali game da aljanna. Batun insecurity nike yi. Allah ya tabbatar cewa akwai security a gidan aljanna. Duk inda aka rasa kwanciyar hankali, an samu babbar matsala. Wannan shi ya sa Allah ya sanya security a gidan aljanna. Abinda idan kana more shi, ba ka tsoron wata rana za ka rasa shi. Wannan aljanna ne. Duk mutumin da ka yi secure, babu tsoro na rashin wani abu a zuciyarka, Allah ya yi maka babban baiwa. Babban abin da ke kalubalantar mutane a yau, lamari ne na insecurity, lamari ne na rashin samun garkuwa.
Dangane da abin da kake more kanka a yau. Wannan rashin security, wannan rashin garkuwan da nake zance a yau, abu ne da yana addaban mutanen zamani. Mutane da yawa ba sa iya sake jiki su mori rayuwa sabida insecurity. Mutane da yawa suna zantuttuka na ƙasaita, zantuttuka na ganin kai, na ji da kai, zantuttukan da ke so ya nuna da duniya cewa ai mu ma fa, mu ma wasu ne, ai ni ba ƙanwan lasa ba ne. Za ka ga irin waɗannan zantuttukan da dama akan abin kafofi na sada zumunta, social media, Facebook, Instagram, TikTok, ga su nan kowa na zantuttuka, irin zantuttukan kasaita, irin zantuttukan da ke son ya nuna wa duniya cewa ai ni fa, ni ma wani ne, ni ma ba kanwan lasa ba ne, ai ba na iya zama da kai idan kai min kaza. Mutane na irin wannan zantuttukan. Wani lokacin sai kana ɗauka kamar zancen hankali suke yi, ba zancen hankali ba ne. Insecurity ne. Rashin samun nutsuwa a zuci, rashin samun garkuwa a rayuwa yana iya bar mutane su dinga borin banza, borin da ke nuna wa mutane cewa idan kai min kaza zan rabu da kai. Idan na ji ka yi wani ɗan riki da kaza zan guje ka. Amma kuma sai mutane suna ganin cewa wai ƙasaita suke nunawa. Rashin security ne, insecurity ne, rashin samun nutsuwa ne da garkuwa a rayuwa. Wannan rashin samun nutsuwa da garkuwa a rayuwa ya bar mutane ba sa iya sake jiki su mori rayuwarsu. Mutane ba sa iya sake jiki su mori mutanen da ke a cikin rayuwarsu sabida they are insecure. Insecurity ya iya bar ka samu soyayya ta gaskiya, amma ba ka iya sake jiki ka mori soyayyarka sabida you are insecure. Kana ganin za ka iya rasa wannan abun. Insecurity babbar ciwo ne. Insecurity babbar annoba ce wanda ba za ta iya bar mutum ya saki jiki ya mori abin da yake da shi ba a yau. Me yasa ka gan mutane suke rasa abubuwa kai tsaye, ba wai abubuwan ne suka nemi su guje su ba? Mutane da yawa sun rabu da kai ko kun rabu da mutane da yawa, ba wai wani laifin da mutanen suka yi ba. Mutane ne da sun gaza irin na mutane ɗan ƙanƙani, amma mutum yana saurin gudun mutum ne sabida he is insecure. Insecurity ya bari ka gan inuwa amma ka yi gudu ka ce wa mutane ka gan maciji. Insecurity. Insecurity ya bari kana cikin comfort ɗin ɗakinka, ka gan abu na wucewa, kila kuda ne, kila tsauro ne, amma inuwa sai ya yi girma a kan huskanka. Da yake ba ka yi secure ba, akwai tsoro a zuciyarka. Amma ka ga inuwan abu ɗan kankani sai ka sa gudu ka guji ɗakinka. Ɗakinka da babu wani abu a cikinta, amma inuwar abu ɗan kankani sai ya bari ya yi girma a idonka sabida insecurity. Insecurity suna sa mutane suna gudun abin da bai kamata su guje su ba. Insecurity zai iya sa ka cikin tsoro, ya bar ka dinga rayuwarka a cikin tsoro. Komai na baka tsoro. Duk mutumin da ke rayuwa ko a cikin tsoro zai iya gudun komai a rayuwa, zai iya yaki komai a rayuwa sabida me? He is insecure. He is insecure. Yana tsoron komai. Rashin samun nutsuwa ne a rayuwa. Me ke kawo irin wannan rashin samun nutsuwar? Abubuwan da ke faruwa da mu. Kowa na da tarihi. Abubuwa sun faru da mu a rayuwa. Abubuwan da so tari babu daɗi. Abubuwan da sun karya mana zuciya. Abubuwan da sun sa mu kuka. Abubuwan da sun bari mun kasa baccin dare tsawon lokaci. Kowa ya taɓa samun kanshi a cikin duhun rayuwa lokacin da ya yi baki sosai, baki ƙiri da mutum baya ganin gabansa. Lokaci ne da an taɓa rayuwarmu. Lokaci ne da mun saka jikinmu mun ba rayuwa, sai rayuwa ta nuna mana dandano wanda babu daɗi, ta sa mu cikin mawuyacin yanayi. Irin wannan yanayin su ne suke iya su sanya mutum a cikin yanayi na tsoro. Mutane sun samu kansu cikin yanayi irin wannan tun lokacin baya, ya bari sun samu kansu a cikin rayuwa na tsoro, har wa yau tsoro ke gudanar da rayuwarsu. Ka shigo rayuwar mai shi, ka dan yi tuntube kankani ko bakinka ya dan yi kuskure wurin zance kankani, kai kana ganin ba ka yi laifi ba, amma ka taka kurjin mutum. Kurjin da an yi mai shekaru 10 da suka wuce. Mutane na rayuwa a cikin tsoro. Wannan tsoron tana habbaka ko mu ce tana sabbaba rashin nutsuwa, insecurity. Insecurity ɗin nan kuwa idan an same ta, mutum baya taɓa iya saki jiki ya yi rayuwa. Akwai abin da ya taɓa faruwa da ni wani lokaci da daɗewa. Muna zuwa masallaci muna sallah.
Irin sallan jama'a, na je na yi sallah. Idan aka gama sallah, an gama sallah ana zaune ana azkaru. An gama sallah kana zaune, na yi irin zaman nan na tahiyya. Ka zauna ka miƙe bayan kafanka, ina zaune haka. Sai wani ya fito bayana ya zo wucewa. Wucewarsa sai ya doki kafarsa. Na tabbatar ba da sanin shi ba ne, ba da sanin shi ba ne. Amma ya take bayan kafana. Ah, wannan takun da zafi. Na ji zafin wannan takun sosai. A kan tafin abin nan yatsosina haka ya take. Ba zafin wasa na ji ba. Da na janye kafata, Allah dai ya sa wannan zafin ya wuce. Amma kashegari da na koma masallaci, idan na gama sallah, zan yi wannan zamar. Sai wani abu ya ba hankalina cewa wani zai zo ya take kafana. Sai sa idan na gama sallah ba na iya sake jiki na yi irin wannan zamar. Kuma idan na yi wannan zamar a kowane lokaci, na gan mutum nesa yana zuwa, sai na janye kafata. In kuma ban ga mutum ba ne, balle na janye kafana, mutum ya zo ya wuce kusa da ni, sai tsikar jikina ta tashi. Ba za su take kafana ba ne. Kwata-kwata ba su da niyyar take kafata. Amma an taɓa take kafana, kuma na ji babu daɗi. Wannan ya sa ba na iya sake jiki na yi irin wannan zamar. Ya bar ina ganin duk mutumin da ya kusanto da kafata zai zo ya take ne ya kawo min ciwo a rayuwa. Amma ba kwata-kwata su ma ba su gan ma kafata ba. Wannan tsoron ya sa har wa yau ina iya yin wannan zama, amma ina iya jin wannan a zuciyata. Wannan takun da aka yi min a kafa kenan. Ina ga mutumin da aka yi mai irin wannan takun a zuciya? Aka ci amanarsa, aka karya masa zuciya, aka yi betraying ɗinsa. Duk lokacin da ya gan kana kusanta da shi, zai janye zuciyarsa. Wannan ciwon ya sa mutane suna rayuwa a cikin tsoro. Insecurity ya ratsa a zuciyar mutane. Mutum na son ya yi rayuwa amma baya iya sake jikinsa. Insecurity babbar makiyi ne. Babbar makiyi ne rashin samun nutsuwa ga rayuwa. Rashin ka iya ka saki jikinka, ka ba rayuwa, ka more rayuwa, ka wala. Babbar abu ne da yara a zamaninmu nan yara suke morewa. Duk sadda mutum ya rabu da yaranta, lokacin ko yawancin mutane suka rabu da jin daɗinsu a rayuwa. Babbar matsala ce. Shi ya sa insecurity, rashin samun nutsuwa da tsoro yana daga cikin manya-manyan jarabtun da Allah zai iya ba mutum. Kuma ina ganin asali ma yana daga cikin manyan jarabtun da Allah ya jarabci rayuwarmu na zamanin nan da shi. Akwai zancen da Ubangiji ya yi muna a cikin Alkur'ani mai girma. Ya ce zai jarabce mu da wani abu na tsoro. Tsoro. Tsoro jarabta ce. Mutane na rayuwa a cikin tsoro. Tsoro babbar ƙalubale ne. Tsoro babbar annoba ne, babbar ibtila'i ne, babbar matsala ce. In dai a rayuwarka tsoro ke gudanar da rayuwarka, tsoro zai bari ka yi determining ko ka shiga wata alaka ko kada ka shiga. Tsoro zai bari ka tattaka a rayuwarka. Duk gaba ɗaya choices ɗinka a rayuwa, tsoro ke tura ka, tsoro ne ke gudanar da rayuwarka. Kana cikin babbar matsala. Babbar matsala ne duk inda aka samu mutum yana make decision, yana gudanar da rayuwarsa akan yanayi na tsoro. Lalle kam baka da 'yancinka a rayuwa. Bai dace a ce mutum tsoro ne yake gudanar da rayuwarka ba, sabida tsoro Allah ya ce wannan ibtila'i ne. Kuma mun riga mun shiga cikin wannan ibtila'in rayuwar nan, kowa na rayuwa a cikin tsoro. Ina tsoronka, kana tsorona. Ina tsoron na buɗe zuciyata na baka, kamar yadda kake tsoro ka buɗe zuciyarka ka bani. Ina tsoron na yadda da kai kamar yadda kake tsoron ka yadda da ni. Ina tsoron na nuna maka manufata a rayuwa, sabida ban yadda da kai ba, kamar yadda kai kuma kana tsoron ka nuna min. Gaba ɗaya mun kasa mu saki jiki mu ba rayuwa sabida me? Tsoro. Kowa na rayuwa a cikin tsoro. Mun bar tsoron dabbobi, sabida sau nawa ma muke ganin dabbobi na dawa? Mutane muke tsoro. Mutanen da ya kamata mu so juna, mu kusanta da juna, mu yadda da juna. Mun zamto muna tsoron mutane, muna tsoron juna. Ibtila'i ya riga ya shigo rayuwarmu. Allah ko ya ce zai jarrabce mu da wani abu na tsoro. Tsoron nan ba salon rayuwa ba ne. Abin da ya kamata mutum ya fitar a rayuwarsa ne. Shi yasa aljanna babu lamari na insecurity. Allah ya riga ya shafe lamari na tsoro. Sai sa cikin aljanna akwai security. Mutum zai iya saki jikin shi ya wala a gidan aljanna.
Ya mori aljanna, sabida ya san baya tsoron zai rasa. Mutumin da kake cikin babbar gida da kana moran gidanka, amma ka san ba gidanka ba ne. A kowane lokaci mai gida zai iya zuwa ya ce, "Ba ni makullin gidana." Duk wata morewar da za ka yi, ba za ka iya ka saki jikinka ba, sabida ka san za ka iya rasa wannan gidar. Allah ya kiyaye mu da yanayin da za mu samu kanmu a cikin insecurity. Ta haka wannan abu na ɗaya kenan wanda ke cikin aljanna da ya bar aljanna ta zamto aljanna. Mutum ya yi bacci ba ya da tsoron rashin ya rasa aljanna. Wannan abu na farko kenan. Jin daɗin rayuwan kenan. Mutum ya iya ya sake jikinsa. Duk mutumin da baya iya ya sake jiki ya mori abu, gaskiya bai ji daɗin abu ba. Duk abin da kake yi amma kana kakkamawa, ba ka mori abin ba. Duk wata jin daɗi ko wani jin daɗin rayuwan da ba ka iya ka sake jiki ka yi shi, ba ka mori abin ba. Duk wata alakan da ka shiga cikinta amma ba ka iya saki jiki ka mori, ba ka ji daɗin wannan alakar ba. Duk wani abin da mutum bai iya ya saki jiki ya more shi ba, bai mori wannan abin ba. Ta haka ba za ka ma ji daɗin abin ba, sai ka saki jiki ka ba abin. Ba za ka ji daɗin mutumin da Allah ya kawo a rayuwarka ba, sai ka saki jikinka ka ba shi. Ka daina tsoron mutane, ka ji tsoron Allah. Idan ka ji tsoron Allah, Allah zai nuna maka hanya. Amma mutum bai kai ka ji tsoronsa ba. Duk wani tsoron da kake ji ga mutum, hankalinka ne ya baka, sakamakon abubuwan da ka gani a wani ko abubuwan da suka faru da kai a jiya. Amma tarihi ba lalle ne ya maimaitu a kanka ba. Amma idan ka mai da hankalinka cewa a kowane yanayi tarihi zai maimaitu a kanka, to tabbas tarihi ɗin zai maimaitu a kanka. Wannan abu na farko kenan dangane da aljanna. Sa'an nan na biyu, aljanna ba ta karewa. Zama ce ta dindindin. Duk lokacin da Allah ya yi bayanin aljanna, ya ce zai sa mutane aljanna, idan ya kare sai ya ce, "Khalidina fiha abada." Za su dawwama a cikin wannan gidan na dindindin. Ba za su mutu ba, ba za su rabu da wannan wurin ba, ba za su wayi gari su ce, "Kai, yanzu ba zan iya more wannan abin ba." Allah ya ce za a dawwama a cikin gidan aljanna. Wato kenan jimawa wurin more abu shi ke bari aljanna ya zamto aljanna. Idan mutum ya shiga gidan aljanna ya more aljanna tsawon kwana ɗaya, sai aka ce to shi kenan lokacin ka ya kai, ka mutu ka bar aljannan. Aljanna ba ta zamo aljanna ba. Kowane irin morewa mutum zai yi duniya, ya san akwai ranar da zai mutu, duniyan kuma zai rasa duniyar. Ya ji daɗin duniya, amma shi ko ya san akwai lokacin. Wannan tunani ne da yana kan kowa, cewa akwai ranar da ni kuma ba ni ba ne. In yau ni ne, gobe ba ni ba ne. In yau ni ne ake yi na, gobe ba za a yi ni ba. In yau ni ne mai lafiya, gobe ba zan yi lafiya ba. In yau ni ne da rayuwa, gobe ba ni ba ne. Kamar yadda aka taɓa yin lokacin da ba na nan, mutane suka ba da dama aka yiyo ni. Za a yi ranar da ni kuma zan wuce in ba mutane dama su kuma su yi rayuwa. Rayuwar duniya ba ta yi ba, sabida akwai lokacin da duk abin da mutum ya more zai rasa. Mutum za ka rasa abubuwan da ka samo a duniya har ranar da kanka da kanka za ka rasa rayuwarka. Rashin dawwama a cikin duniya na daga cikin manyan abubuwan da suka bari duniya ta zamto duniya. Morewarta ɗan kankani ne. Tazara ce ba mai tsawo ba. Wannan yanayi na duniya kenan, hali ne na duniya. Ba ta dawwama a yanayi ɗaya. Ba ta dawwama a kan abu ɗaya. Tana juyayi ne. Yau ta nuna maka haske, gobe ta nuna maka duhu. Yau ita ce za ta bar ka ɗanɗana zuma, gobe ka ɗanɗana almuru. Yanayin duniya ce. Yau tana yin ka, gobe ta yi waninka. Haka duniyar take. Duk abin da mutum ya samu nan duniyan ya samu, bai zo da komai ba. Kamar yadda za a yi ranar da duk abin da ka samu duniyan za ka ajiye su ka yi tafiyarka. Komai aro aka yi. Duk abin da muka samu duniyan nan mun ara ne. Allah ne bar muka yi rance don mu more su a duniyar. Idan lokaci ya kare, duniyar ta kwaci abinta. Babu wanda ke mallakan wani abu duniya. Yana daga cikin manyan kuskuren da mutane ke yi shine, ina mallakar abu kaza, ina mallakar abu kaza. Babu abin da kake mallaka. Ka nuna min abin da ka mallake a lokacin da ka fado duniyan nan. Babu abin da ka mallaki. Idan ka bar duniyan nan, ka nuna min abin da za ka tafi da shi.
Ko kadan babu abin da za ka tafi da shi. Duk abin da muka samu duniyan nan muka samo su, kuma rance ne. Duniyan nan ta ranta mana. Idan mun mutu mun bar duniyan nan, za mu bar duniyan mu ba ta kayanta. In ya so waɗanda suke da rayuwa su yi amfani da ita. Komai aro ne. Komai aro Allah ya bamu, hatta numfashinmu aro ne. Idan Allah ya sa lokacinmu ya kai, numfashin Allah zai ƙwace saurar, in ya so mu yi tafiyar mu bar ma duniya kayanta. Duk wasu tufafin da muke sakawa a yau, muke tinkaho da su, muke gadara, a nan duniyan ne muka samo su. Idan mun mutu za mu rabu duniyan kayanta, in ya so mu yi tafiyar mu. Hatta gangan jikinmu nan, fatanmu nan fa, idan mun mutu za mu bar wa duniyar kayanta. Ba za mu tafi da fatanmu ba. Idan an binne mu, kasa za ta ƙwace fatanmu gaba ɗaya, in ya so kurwanmu ta tafi zuwa ga Ubangiji. Babu abin da muka mallaka a duniya. Kuskuren fahimta ne wanda ke sa mutane su rungumi duniya har su rasa ina kansu yake. Babu abin da ka mallaki. Ba ka iya mallakan kanka, balle har ka ce ka mallaki mutum. Komai muka samu rance muka yi, kuma idan lokaci ya kai za mu bar wa duniyar kayanta. Wannan ya sa ya kamata mutum ya dinga tawalu'u, ya dinga kaskantar da kansa a wani lokacin, ya san cewa bai mallaki komai ba, shi karan kansa na Ubangiji ne. Ka gan aljanna dindindin ne, ba kamar duniya ba ne. Wannan shi ya sa aljanna ta zamto aljanna, sabida khalidina fiha abadan. Idan ka shiga ba za ka dinga rabuwa da aljanna ba. Babu mutuwa, babu ciwo, babu rabuwa. Abin da ka soma mora, za ka more shi har abada na dindindin. Idan waɗannan abubuwa guda biyun su ne aljanna, shin za a iya samun aljanna wani wurin? Mutane da yawa suna sayar mana aljanna. Akwai mutane da yawa, ka san mun rabu da aljanna a lokacin da Ubangiji ya halicci Annabi Adam da Nana Hauwa, ya ce su yi rayuwa a gidan aljanna, ya ba su ka'idodi, ga abubuwan da za ku ci, ga abubuwan da ba za ku ci ba, har suka yi abin da suka yi, suka bijirewa Ubangiji, Allah ya fidda su gidan aljanna. Tun da muka zo duniyan nan, muna neman hanyar da za mu koma ne, amma mutane na sayar muna aljanna a duniyan nan. Akwai aljannan Ubangiji, sa'an nan akwai aljannan mutane. Mutane na sayar muna aljanna. Akwai aljannan da mutane ke sayar mana, kuma zan yi mana bayani a kai. Kuma na san kai ma ka gani. Mutane da yawa suna sayar muna aljanna mabambanta. Suna sayar muna aljannan da ke cewa babu ruwanka da halali ko haramu, kai dai kurum ka tara kuɗi. Mutane na sayar muna aljanna ta kayan ƙawa, kayan da muna ganin cewa su ne kurum daɗin duniyar. Aljanna ne da ke nuna mana cewa ya kamata mu fi rayuwa girma, bigger than life. You know, aljannan nan ana sayarwa, ana tallar wannan aljanna a ko'ina. Ana tallar wannan aljanna a Facebook, ana tallar wannan aljannar a YouTube, a Instagram musamman, ana tallan wa'annan aljannar gaba ɗaya. Amma ga abin da na fahimci ga ire-iren wa'annan aljannan, ba kowa ke iya samun su ba. Sabida wannan aljannar kaddara ce ta Ubangiji. Kuma duk mutumin da ya neme su ta guntuwar hanya sai ya zamto yana moransu, amma ba ya da kwanciyar hankali. Na muna bayani abin da ya sa aljanna ta zamto aljanna, kwanciyar hankali da zama na dindindin. Idan mutum za ka iya tara dukiya da yawa, amma ba ka iya ka mori wannan dukiyar, sai dai dukiyar ta zamto abin da ita take morarka, tana sarrafa rayuwarka, ba ka da walawa, ba ka da sakat. Sakamakon dukiyar da ka tara ya sa ba ka da mutanen da ke son ka tsakani da Allah. Sakamakon dukiyar da ka tara ya sa ba ka da lokacin masoyanka. Sakamakon dukiyar da ka tara ya sa ba ka da lokacin da za ka yi bacci. Ba ka iya more duniyarka, kuma wannan ita ce aljannar da mutane ke sayar muna. Mutane na sayar muna aljannan da idan mun same su ba za mu iya morar rayuwarmu ba. Mutane na sayar muna aljannar da idan mun same su ba ma samun kwanciyar hankali, ba ma samun masoya, ba ma samun aboka. Mutane na sayar muna aljannar da kurum ya zamto kamar iska ne, kamar kumfa ne, kamar hayaki ne, wanda idan ta yi sama ma sai a rasa ina ta bi. Ba aljannar gaskiya ba ce. Ya mutum zai san cewa yana cikin gidan aljanna? Akwai lokacin da yawancinmu muka tashi a inda aka rene mu. Inda aka reni yawancinmu, sai ka gan waje ne da kamar ba gida ne da akwai wadata da yawa ba.
Mutum an raine ka ko ka tashi gidan da babu dukiya, ka tashi gidan da ba kaya na ƙawa, ba irin kaya na kyalkyali irin na more rayuwar nan. Wasunmu sun tashi gidajen da ko talabishin babu. Wasunmu sun tashi gidan da babu wadda ma ke riƙe da wayar kansa da kansa. Wasunmu sun tashi gidan da ba ka ganin wata closet, WC ma ba ka gani. Wasunmu sun tashi gidan da babu Pepsodent, ba brush. Idan ka tashi wanke baki, da hannunka kake lakatar gawayi ka wanke bakinka da shi. Wasunmu sun tashi gidan da ba su san ma ana iya wanka da shawa ba. A buɗe famfi yana shawa kamar hadari, kana moran kanka a kusfa. Wayannan gidan da yawancin mutane suka tashi kenan. Wasunmu sun tashi gidan da sai ka je ka jidi ruwa a bokiti sannan kai kai wanka. Wa'annan yanayin da yawancin mutane suka tashi a ciki bai hana yawancin mutane jin daɗin rayuwa ba. Me yasa? Sabida a lokacin kowa na more rayuwarsa, ana jin daɗi. Mutum baya jin kamar ya rasa wani abu. Tare da cewa baya da irin wa'annan kayan kawar, baya da irin wa'annan abubuwar more rayuwar nan na zamani da makamantansu. Amma an more rayuwa, an ji daɗin rayuwa. Mutum baya ji ma kamar yana cikin talauci. Mutum baya ji kamar ya rasa wani abu a rayuwa. Sabida me? Sabida mafarko mutane na cikin kwanciyar hankali. Tare da cewa ba ka da yawancin abubuwa na zamani, amma an yi rayuwa a cikin kwanciyar hankali. An yi rayuwa a cikin limana, an yi rayuwa a cikin farha. An yi abuta, an je an yi wasanni, an yi soyayya, ga sauransu, rayuwa ne cikin kwanciyar hankali. Wani lokaci mutane suka soma ji kaman sun rasa wani abu a rayuwa. Lokacin da aka maida duniyan global village, lokacin da aka haɗa duniyar, aka karya duk wata bariyar da ke cikin duniya. Ta sadda mutumin da ke wannan unguwar yana ganin abin da ke faruwa a wancan unguwar. Lokacin da aka bar duniya ta zamto wuri ɗaya, mutumin da ke ƙasar talakawa yana ganin abin da ke faruwa a ƙasashen masu kuɗi. Mutumin da ke ɗakin talakawa yana ganin abin da ke faruwa da irin rayuwar da ake morewa a ɗakin masu kuɗi. Daidai wannan lokacin ya sa mutum ya soma ganin cewa ashe ya rasa wani abu a rayuwa. In ba haka ba, ba da dadewa ba akwai lokacin da idan kana ƙasarka ba ka san ma me ke faruwa a wata ƙasar ba. Kai ba ka da wasu abubuwa alatu da na kawar zamani, amma kana jin daɗin rayuwa. A daidai lokacin da aka karya wannan bariyar, mutane suka soma ganin rayuwar wasu mutanen. Kai sai mutane suka daina jin daɗin rayuwa. Kai sai mutane suka soma ji kamar ba su da komar. Kai sai gaba ɗaya mutane suka soma ji kamar suna buƙatar da yawa a rayuwa. Wannan lokacin mutane suka soma kwatanta jin daɗinsu da jin daɗin wasu a rayuwa. Tare da cewa gabanin haka mutane suna jin daɗi a cikin dukkanin yanayin da suke. Su ne ba su da abubuwan kawar zamani, amma suna jin daɗinsu. Yaushe suka daina jin daɗi? Lokacin da suka soma ganin abin da ke faruwa a rayuwar wasu. Wannan ya nuna cewa jin daɗin rayuwa da samun walwala da nishaɗin rayuwa ya fito ga tunanin mutum ne. Ka yi hankali wa za ka kwatanta kanka da shi a rayuwa. Rashin jin daɗin rayuwar mutane da samun kwanciyar hankali ya fito ga irin yadda mutane ke begen abin da Allah ya ba wasu mutane ne. Yana ganin idan ba ya samu irin na mutanen nan ba bai ji daɗi ba, ashe dama ina cikin takura ne. Mutane da yawa suna rabuwa da alakansu mai ban sha'awa sabida sun sa ido akan alakan wasu mutane. Suna sa ido akan irin yadda mutane ke gudanar da rayuwarsu. Wannan shi yasa mutane da yawa ba sa jin daɗin abin da Allah ya mallaka musu. Zai yiwu Allah ya mallaka maka mutum nagari, yana iya bakin kokarinsa, yana iya nuna maka soyayya irin yadda ya iya. Kuma Allah ya bari matsayin mutane sun bambanta hatta a hali. Amma abin da Allah ya ba mutum, mutum zai iya morarsa idan ya mai da hankali a kai. Duk lokacin da mutum ya daina kallon alkhairin da Allah ya basa, ya soma kallon na wani, ba zai ma gan abin da Allah ya bashi ba. Mutum zai zamto butulu, zai daina jin daɗi. Za ki iya kina rayuwa da mijinki, mutumin da kike tare da shi, kuna jin daɗin juna. Abin da kuke da shi ba ya da yawa. Mutum ne da Allah bai bashi arziki da yawa ba, amma Allah ya rufa muku asiri. Allah ya sa ba ku da tonon asiri a rayuwarku. Allah ya rufa muku asiri. Kuna ci, kuna sha, kuna yi wa juna murmushi, kuna jin daɗin rayuwarku. A cikin talaucinku Allah ya rufa muku asiri. Asirin mai rufa muku?
Asirin soyayya, kuna son junanku, kuna rufa wa juna asiri, kuna ganin kan juna da gashi, kuna mutunta juna, kuna zama a cikin gida, kuna samun lokacin juna, kuna hira, kuna nuna wa juna da kuke son juna. Amma gaba ɗaya sai kuka soma kallon rayuwar wani makwabcinku wanda Allah ya ba shi arziki da duniya mai yawa. A daidai wannan lokacin sai kuka soma kwatanta rayuwarku da su. A da can ba ku damu ba, amma kai sai da kuka soma ganin rayuwarsu sai kuka soma damuwa. Me ya sake? Babu abin da ya sake. Kallon da kuke yi da rayuwar wani shi kurum ya sake. Jin daɗi da farhar rayuwa tunani ne. In ba haka ba, an yi lokacin da mutane sun mori rayuwarsu iya morewa da abu ɗan ƙanƙani. Amma da yake yanzu damanin an break barriers, an karya shamakin da ke tsakanin mutane, katangan da ke katangance tsakanin rayuwar mutane yau an karya su. Kowa ya fito yana kallon rayuwar mutane, kuma sai aka samu mutanen da su kuma sun fito suna nuna rayuwarsu da ta ƙarya da ta gaskiya ana nunawa a kan yanar gizo. Sai mutane aka soma ana kallon rayuwar juna. Mutane suka daina kallon rayuwarsu, suka soma suna kallon rayuwar juna. Wannan lokacin mutane suka daina jin daɗin rayuwa. Wannan lokacin mutane ke ganin cewa ashe ba ni da komai a rayuwa. Ashe bai kamata in ji daɗi ba. Ashe bai kamata na mori abin da Allah ya bani ba. Ashe da saura. Sai mutane suka sa kansu cikin wahala. Sabida me? Wannan aljanna ce wanda ba tasu ba ce, wanda mutane ne suke siyar musu. Sabida sun hau kan Instagram sun ga aljannar rayuwar wasu, sai suka nemi wannan aljannar. Amma ba su san me ke cikin wannan aljannar ba. Sai mutane suka daina jin daɗin rayuwa. Da lokacin da mutum ya kasa samun natsuwa a rayuwa, duk abin da ka samu a rayuwarka, ba ka cikin aljanna. Da mutane da yawan da Allah ya yarwace musu dukiya za su nuna maka wahalhalunsu a rayuwa, da ba za ka so ka samu abin da suka samu ba. Akwai abubuwan da suka kashe gabanin su samu inda suka samu. Matsalar ko, mutane na kallon sakamakon da Allah ya ba mutane, amma ba su gan wahalhalun da Allah ya jarabci mutane da shi ba. Mutane ba sa kallon background ɗin rayuwar mutane, kurum suna kallon nasarar rayuwar ne. Sai su begi nasarar ba tare da sun yi la'akari da kalubale da ke background ba. Kana iya ka so abin da bai kamata ka so ba, amma idan aljanna ce, aljanna za ta kawo maka nutsuwa, aljanna za ta bar ka samu ka mori wannan abin tsawon lokaci. Za ka iya samun aljanna a cikin kankanin abin da Allah ya baka. Sabida aljannan ma da za mu shiga, kowa na gurinsa, kowa zai samu kwanciyar hankali, kowa zai ji daɗi. Abin da Allah ya ba mutum, mutum zai nutsu da shi. Aljannan kenan. Duniyar, idan kana da nutsuwa, idan kana da kwanciyar hankali, idan kana iya ka mori abin da kake da shi, ka samu aljannan duniya. Sai kurum ka yi addu'a Allah ya baka aljanna ta kiyama. Sabida aljannan kiyamar ma, idan baka da nutsuwa, kana cikin tsoro, baka iya ka sake jiki ka wala a rayuwarka a cikin gidan aljannar, ba ta cika aljanna ba. Za ka iya samun aljannan duniya idan kana cikin nutsuwa, ba ka tsoron mutane, ba ka kallon rayuwar mutane, kana iya ka mori ɗan kankanin da Allah ya baka. Allah ya baka aljanna. Amma abin da ke da ban sha'awa ko, kowa na cikin wannan aljanna. Amma kamar yadda Shaiɗani ya fidda Annabi Adam da Hauwa daga gidan aljanna sakamakon abu ɗaya wanda aka hana su, haka mutane suke iya su samu aljanna na duniya. Allah ya ba su mutane, ya ba su komin da za su mori rayuwa. Amma sakamakon abu ɗaya da Allah ya hana su, mutane za su sadaukar da aljannan da suke da shi a rayuwa, su je suna bin itace ƙwaya ɗaya wanda zai bar su rasa komar. Abu ɗaya mutum za shi yana bi wanda ya rasa a rayuwa, sai ya bar ya makance baya ganin komai, sai ya rasa komar. Ya dawo kamar yadda Annabi Adam da Hauwa suka bar aljanna sakamakon icce ɗaya. Haka mutane ke iya rabuwa da alkhairan rayuwa sakamakon rashi ɗaya a rayuwarsu. Mu ɗau karatu a tarihi, mu ɗau karatu a abin da ya faru da iyayenmu da kakanninmu. In ya so Allah ya sa mu mori rayuwarmu. Ka rasa abu ɗaya ba ka rasa komai ba. Za ka iya samun aljannanka a duniya. Ka nutsu, ka wala, ka saki jiki ka ba rayuwa. In ya so Allah ya taimaka maka. Wannan shine aljannan duniyar. Amma kada ka sayi aljannan da mutane da yawa ke siyar maka. Ba gaskiya ba ne. Allah ya sa mu dace.
Ni ne naku Hambal. Assalamu alaikum.